Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Zamanin Kenan, littafin mawallafiya Ummi Ma'aji, wanda Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Alhaji Wali ke ce da Hajiya Kairiya su ta sami kiɗan a gaba su da ke shi iya ƙarfinsu a bainar jama'a su wulaƙanta shi, amma su kike tausaya mawa. Ɓace min daga gani, babu yadda za ki yi da Siraju, ya riga ya zo duniyar nan daga ke har sauran yaran da kika cusa musu ƙiyayyar ɗan uwansu. A ƙarshe ya gallawa Mu'azzam harara, sannan ya ɗora da faɗin. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ƙaton banza da wofi, in kai wani ne ai kai za ka cire riga ka rama masa yadda kake ƙaton nan. Karo na farko a tsawon rayuwar aurensu sama da shekaru 30 da Hajiya Kairiya ta bijirewa mai gidan nata. Fuskar nan nata a murtuke tamkar bata san abin da ake kira fara'a ba. Babu tsoro ko shakka ta dube shi ta ce, ba ni bace sallamammiya, ka fi ni sanin su waye sallamammun in har akan Sirajo ne. A shirye nake tsaf da ka bani takardar saki na kuma uku ringis, na gaji in dai akan wannan fitinannen yaron ne da kuka lalata shi kuka ɓata. Wallahi na fi ƙaunan ka saki aure na akan ka zalunci al'ummar da basu ji ba basu gani ba. Ai kun fi kowa sanin halinsa, sai dai dan son zuciya da zalunci ya hana ku ku bi gaskiya. Shi ya fi kowa gata ne, ko ko shi ne ɗa, su nasu 'ya'yan ba 'ya'ya ba ne. Ku ba kwa ganin karayar da ya ja wa 'yar mutane ne? Ai na gode musu ma da suka daka shi, wallahi ko yanzu ya shigo sai na ƙara sa su sun dake shi, shi ɗin banza shi ɗin wofinsa. Kuma da kake faɗin na tsane shi, eh na tsane shi, zan ci gaba da tsanarsa matuƙan ba zai zama mutumin ƙwarai ba. Yadda Hajiya Kairiya ke rimi tamkar za ta mari Alhaji Wali, tana zazzage kwandon masifin da ba su san tana da su ba, ya sa suka gaza ɗaukar mataki. Musamman ma dai Alhaji Wali wanda tun da yake da ita bai taɓa ganin faɗanta irin haka ba. Maganar gaskiya kuma yana son ta so ba na wasa ba, ko za ka ja shi da ƙugiya ne ba zai iya sakinta ba. Ya ƙara gyara zaman hannayensa da ke goye a bayansa, yana kallon Hajiya Kairiyan sai jijjiga take saboda tsabar masifa. Ta ci ɗamara da mayafinta, kana ta tuntsuro ɗaurin ɗan kwalinta a gaban goshi, irin ɗaurin nan na a shirye nake a yi duk wacce za a yi. Maimakon ya ji ya hasala da abin da ta yin ko kuma masifaffiyar hararar da take zabgo masa tamkar ƙwayan idanuwanta za su faɗo, sai kawai wani kyakkyawan murmushi ne kwance a kan fuskarsa. Faɗi yake yi a ransa. Iye, dama yarinyar nan masifaffiya ce haka ban sani ba. Ta ƙara dokawa ƙartin nan tsawa kan su buɗe su ko ta sa Mu'azzam ya maka su a kotu a ɗaure su. Sun tsorata sosai don sun san Mu'azzam ba ƙaramin mutum ba ne, ya fi kowa ilimi da natsuwa gami da matuƙar kwarjini a kaf dangin Dr. Rukayya wato kakar tasa, wadda sai dai ta nuna masa kuɗi kawai. Suka saci kallon Alhaji Wali sai suka ga tamkar shi ma tsoron musu hukuncin Hajiya Kairiya yake yi. Ga mamakinsu kuma babu wani abu mai kama da fushi a kan fuskarsa. Suka buɗe su, ita da Mu'azzam ne suka taimaka musu fitowa daga kejin suna ba su haƙuri.
Daidai da isowar Alhaji Khalil wajen, wanda dama ya zo ne da niyyar ya fidda su shi ma. Suka shiga ƙatuwar jif, shi ya ja su, Mu'azzam kuma ya shiga da kansa cikin motan Dr. Isuhu ya ja suka tafi. Sai da ya fara biyawa ta asibiti wajen amintaccen likitansa aka duba su gaba ɗayansu, aka yi musu abin da ya dace, sannan aka kwantar da Marwa. Gidan su Ummu Kulsum suka wuce, sannan na su Sahabi. Suna ta ba su haƙuri, musamman ga Malam Isuhu, don fuskarsa ba ɓoyayyiya ba ce, ko don wa'azin da ake sassakawa a gidajen rediyo da talabijin, musamman ma a watan Ramadan. Duk da wannan abu da aka yi wasu Sahabi, sam Suraj bai huce ba. Abin da Kulsum te masa ya yi matuƙar tsaya masa a wuya. Da ya rintse idanuwansa lamarin ne ke ƙara dawo masa. A gaban cincirindon al'umma, amma yarinyar nan ta iya marinsa har sau biyu, ta tofa masa yawu da ƙasa a fuskarsa. Bugu da ƙari, kamar shi Suraj a ce wani ya doke shi a bainar jama'a, har sai da ta kai jama'ar da ya raina ɗin ne su ne suka cece shi daga naushin da Sahabi ke musu shi da Tasi'u. Idan ya tuna yakan ji tamkar ƙasa ta tsage ne ya shige ciki don kunya da takaici, sai ga Suraj har da kuka. Babu irin nasiha da haƙurin da Bilkisu bata bashi ba, ganin yadda ya ƙwazzabi kansa. Ƙarshe ma bata yi aune ba ne sai jin saukan mari ta yi lafiyayyu a kumatunta. Ko yanzu ma da take zaune a falo rungume da kyakkyawar ɗiyarta, cikin matsananciyar damuwa take. Daga wajen Suraj ɗin take, kamar koyaushe zagi da cin mutunci ne ya rabo ta daga cikin ɗakin nasa. Cikin haka ne ta ji fitan Tasi'u, sallamarsa kenan dama, don sallama sam ba ta cikin lamarinsu. Ya dube ta cikin kallon ƙurilla na rashin dacewa, dama ba tun yau ba ta hankalta da shi, don dai bai ga fuska ba ne. Ya, ke mutumin na ciki ne? Ya tambaye ta. Ta ƙara ɗaure fuskarta ta tattare ta tamo, kana ta ce masa, duba mana ka gani. Daga haka ta saɓi ‘yarta ta ɓangarenta duk da girman Amal ɗin. Ya ƙara binta da wani irin kallo yana shafa baƙar fuskar da shaye-shaye kace-kace da ita. Ji yake yi kamar ya sunkuce ta. Sai dai ina, ya san bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ya wani murgina kai, tuni ya waye da amsoshinta biyu wanda take haɗe su idan ya ce mata Suraj na nan ne, in har yana nan takan harare shi ne ta ce masa, duba mana ka gani. Idan kuma baya nan takan yi tsaki ta ce masa, oho, ko ce banza da shi. Sai da ta ƙule ya daina ganin ta, kana ya juya ɗayan ɓangaren duk dai a cikin falon. Tafkekiyar ƙofa ta baƙin gilashi tsura wanda ta sha kwalliyan golden yana dosarta ta ware ta buɗe da kanta. Ba kowa a cikin ƙayataccen falon Suraj ɗin. A gyare yake tsaf, sai ƙamshi yake yi da wani irin sanyi tamkar kana ƙasar Kanada. Wani irin falo ne haɗaɗɗe, komai a tsare, tamkar falon hutawar Bill Gates. Shi kansa Tasi'u yana ƙauna tare da girmama tsafta da tsari irin na gidan Suraj, wanda biyu ce ta haɗu shi da Bilkisun duk masu tsafta ne. Ya riƙa kutsawa saƙo da lungu har sai da ya dangane da ɗakin barcin Suraj ɗin. Kwance yake kan lallausar dadduma gaban gado. Ya sha kayan maye ya yi tatul, idanuwan nan tamkar gobara saboda jin da suka yi. Ransa babu daɗi sam saboda yanayin damuwar da Suraj yake ciki. Ya ƙarasa ya zauna kusa da shi, don tun da abin nan ya faru Surajo ko nan da can ma ya ƙi fita, gani yake yi tamkar kowa ya san me ya faru. Cike da damuwa wanda take har zuci saboda gaske suna ƙaunar junansu domin Allah. Haba mutumina, ta yaya za ka bar kanka haka ne cikin damuwa tunda an yi maganinsu ba shi kenan ba? Ya kamata ka saki ranka don Allah mu koma sabgoginmu, gayu fa suna ta jajenka. Gaba ɗaya inda muke zuwa sun yi lami saboda rashin ka, don Allah ka yi haƙuri ka bar maganan nan Suraj. Tsu ya sauke wani irin dogon tsaki ya ce, Tasi'u, ba za ka gane damuwata ba, ba za ka fahimci me nake ji ba, wallahi komai aka yi wa mutanen nan ba za su yi dalilin farin ciki na ba, kwantar da hankalinka mana. Ai abin abun mamaki ne, wata baƙar yarinya mummuna ƙazama cikin baƙar riga mai kama da ƙuli-ƙuli dukun-dukun da ita a ce temin irin wannan rashin mutuncin. Sannan kuma yayanta ya duke ni a bainar jama'a. Kai, abun kunya ne tun da gatana ya kasa samo min rayukansu a matsayin fansar abin da suka yi min. Ta yaya kake tunanin hakan ba zai zamo min damuwa ba? Bar ni kawai, babu inda zani.
Tasi'u ya ce, "Yanzu kai me kake ganin za a yi mata a wanke maka damuwarka? Batun gata kuwa ai sun san kana da shi Suraj. Gaba ɗayansu fa har iyayensu aka kamo aka kulle cikin sanyi da yunwa. Ka gaya min wulaƙancin da ya fi wannan Suraj. Su fa duka har da iyayensu, ai ka san hakan dai. Ai an gama rama maka kuwa, don Allah ka saki ranka mu koma harkokinmu." Haka ya yi ta masa maganganu har sai da Suraj ɗin ya fara sauke ajiyar zuciya, alamun ya fara sauka. Duk da haka sai ya ce masa, "Wannan iyayena ne suka yi, ni ma kamata ya yi a ce na yi wani hukuncin da kaina wanda zai zame musu tamkar gobara a cikin zuciyarsu." Tasi'u ya ce, "Don wannan kar ka damu, ni ma na yi tunanin bai dace mu barta ta ɗorar da tarihi a kanmu ba, ba tare da mu ma mun kafa mata tarihi ba." Da sauri Suraj ya miƙe zaune. "To yanzu me kake ganin za a yi?" Ya ce, "A rayuwa irin ta mutanenmu Hausa Fulani, musamman natsatsu a cikinsu, babu abin da ya fi baiwa mace ko gadar mata da takaici irin a ce ta rasa mutuncinta kafin aure. Faruwar irin wannan a wajen natsatsiyar mace kan haifar mata damuwa marar adadi, rashin sakewa cikin jama'a saboda zinɗe da gore. Wannan tabon baya gushe musu har abada. Kai in har da ƙarar kwana ma shine ajalinta. Wannan shine abin da za mu yi mata. A ganin da na mata, na lura tana daga jerin mata waɗanda suke takura rayuwarsu, kidahumai a ganin su kenan. Don haka za mu sa yaranmu su kamo su su yi musu fata-fata yanda ba za su ƙara moruwa ba." Suraj nan da nan ya yarda da shawarar Tasi'u. Suka tafa suka ƙara tafawa. Tasi'u ya sake cewa, "Yanzu daure ka shirya mu zaga gari. Gayu fa sai cikiyar mu ake yi, komai babu daɗi saboda ɗan ɓuyan nan da muka yi." Babu musu ya wuce banɗaki ya yi wanka ya shirya cikin wata matsatsiyar t-shirt da wando jeans da yake a yayyage a zuwan kwalliya ce don a haka ya zo. Sai wata iriyar tsada da rigar kamar me babu kyan gani bare burgewa gun duk wani namiji na ƙwarai mai hankali da ilimi da mutunci. Yatsu goman da Allah ya masa ya cika su tab da wasu kafta-kaftan zobuna har da yatsun ƙafa guda ɗaya. Ɗayar kuma ya ɗora mata zaren sarƙa wato chain na white gold. Haka wuyansa ma sarƙoƙi guda uku ne ya saka, ya maƙala ɗan kunne ɗaya a kunnensa, kansa ya sha dayin, yayin da gefen sauran kan aka tura shi da kalar furfura da ruwan makuba, sauran ɓangarorin kuma aka yi musu ƙwalƙwal. Zahiri da baɗilin gaskiya babu ta inda kwalliyar ta yi kyau, bare ta ƙawata zuciyar duk wani musulmin ƙwarai, kamili mai koyi da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya shigar sai ta ƙara jirkitar da shi ya zamo tamkar marar hankali. Yanayin shigar tasa sai ta matuƙar kama da irin mawaƙan nan masu shaye-shaye, don gaba ɗaya ya fice daga kamannin mazan ƙwarai. Sam babu wani abun burgewa a shigar, sai wani irin matsanancin tsada da kayan suke da shi. Irin tarkacen kayan gayin nan ne na manyan mawaƙa na ƙasashen Turawa, sai dai a can duniyar tasu ta gayu wato niggas wannan shine kwalliya ta matuƙa. Duk wanda ya yi irin wannan shigar shine ainihin gaye wato top class, duk da cewa ko a ƙasashen Turawan nutsatstsun cikinsu sam ba sa wannan barargadar. Ya ɗaura ƙaton takalmi a ƙafarsa wanda a haƙiƙa ma ya yi masa yawa da shi da wandon, sai dai tsarin kwalliyar ce haka, ba za ka saka daidai wanda zai maka ba sai wanda ya maka yawa. Ya ƙara duban kansa a madubi ya kaɗa kai cike da gamsuwar wankan da ya ɗauka. Rap rap Tasi'u ya hau tafawa Suraj yana ƙara kuran tashi, kana ya feshe jikinsa da turare. Suraj a gaba Tasi'u a baya yana take masa baya cikin wata iriyan tafiya ana tafe ana karya ƙafa ɗaya tana gocewa. Fuskar nan ta sha kantame man gilashi baƙi siɗik wato no respect. Sai fama muzurai suke suna zazzare idanuwa, zuwan hakan shine cinyewa. Hadiman gidan na ta zubewa suna kwasar gaisuwa, amma ko kallon kirki ma ba su yi musu ba, balle su saka ran ma za su amsa. Suka shiga dunƙuleliyar motar Suraj ɗin wato sport car ɗinsa, suka ƙure kiɗa tamkar zai tsage gidan. Suraj ne ya ja motar a guje tamkar za su tashi sama ne ko kuma wata duniyar za su daban. Ana idar da sallar la'asar yau ma ta ƙara shiri na musamman ita da autarta Walida da zummar zuwa gidansu Ummu Kulsum a karo na biyu don ƙara duba su da tausarsu akan abin da ya faru.
Ta kira Alhaji Wali ta faɗa masa, duk da cewa ya ba ta goyon baya akan duk inda za ta je, ta je ba sai ta tambaye shi ba. Ita kuma ta ƙi bin wannan ra'ayin nasa, in dai za ta fitar sai ta gaya masa. Yau ma Mu'azzam ne ya kai ta, ta yi matuƙar sa'a yau ɗin har Dr. Isuhun ta samu a gida. Hannu bibbiyu Hajiya Zainab ta karɓe ta, don bata ga abin da ita ta yi mata ba. Kai tsaye suka wuce falon Hajiya Zainab ɗin. A gyare tsaf, sai ƙamshin turaren wuta yake yi tsaf tamkar ba a zama a cikinsa. Ta wuce ta kawo musu goran ruwa da soɓo wanda ya ji abarba, ɗanyen citta, kanumfari, sai sukari dafaffe wanda suke yi kawai don sha a gida. Hajiya Kairiya ce ta doka mata sannu da kanta. Hajiya Kairiyan ta zuba zoɓon ta sha sosai, ta yi hamdala kana ta ce, "Ni kan yau Hajiya ba zan yi ƙoron baki ba, ki zuba min lemon nan yau na tafi da shi gida. Don ranar har yi na yi da kaina da na koma gida, amma sai bai min daɗi irin naki ba, don haka yanzu za ki koya min yadda kike haɗawa." Hajiya Zainab ta ƙara faɗaɗa fara'arta zuwa dariya. "Wallahi Hajiya kin ganni tun ba na son haɗa irin wannan lemukan har na zo na saba, don mai gidan sam bai shan na kwali ko na roba. To haka ma yaran duk ya koya musu, sam ba sa son na robobi ko kwalayen nan. Ni ko dama dan ta ni lemu ma ya sha zamansa, kar ma a yi shi ba na so." Hajiya Kairiya ta ce, "Wallahi ko ni na fi son namu na gargajiya ni da yara, shi dai ne ya fi son na kwalayen da na robobi." Ta ce, "A ranar fa da na zo na sha soɓon nan, ina komawa gida na tura aka samo min kayan haɗin, sai na ji sam bai mun kamar yadda naki yayi ba." Hajiya Zainab cikin fara'a ta fara faɗa mata yadda za ta haɗa. Sai da ta gama faɗa mata duk yadda za ta yi in za ta haɗa, har ma da wasu lemukan namu na gargajiya. Kana ta miƙe ta yi babban barandar da ya haɗe da ɗakin Dr. Isuhu Ɗanfullo tana faɗin, "Bari na kira malam ɗin yana ciki, shi ma bai jima da dawowa ba." Haka duk suke kiransa da malam kasancewarsa babban malamin boko ne da na musulunci. Mutumin ƙwarai mai tarin nagarta da yakana. Ya fito a natse suka gaisa da Hajiya Kairiya tamkar wani abu marar daɗi bai faru ba, wanda dama ba ita ce musun ba. Ta ƙara ba shi haƙuri sosai akan abin da ya faru. Ya nuna mata har ransa babu komai, ya riga ya wuce. Allah dai ya kiyaye gaba. Ya wuce ya fita, Hajiya Zainab ta bi shi har bakin ƙofar da za ta sada ka da yalwataccen farfajiyan gidan wanda ke gyara tsaf da fulawoyi, sai madaidaicin falon Malam Isuhu da yake zama da baƙi. Ko kuma in la'asar ce ta yi, akan yi masa shimfiɗar babbar tabarma a ɗora yalwataccen kafet a kai da tumtum na kishingiɗa. Nan yakan zauna ya ba da karatu. Haka rayuwar gidansa take, komai a tsare tsaf bisa tafarki da tsarin addinin Musulunci da abin da sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bayan ta raka shi kana ta juya cikin gida, bai yi cikakken minti 3 da fita ba ya dawo gidan bayansa biye da Mu'azzam. "Zainab," ya kira matarsa, ta miƙe da sauri ta fito. Ashe tare suke da Ibrahim Mu'azzam, haka yake kiransa, amma Hajiya ta bar shi zaune a mota shi kaɗai. Ya duƙa sosai har ƙasa yana gaida Hajiya Zainab ɗin, ta amsa da fara'a. Dr. Isuhu na ƙara jaddada masa nan gaba ya daina tsayawa a waje, ya yi masa izinin shigowa kawai. Daɗi ya ciccika Hajiya Kairiya, mai yafi daɗin mu'amala da mutanen kirki waɗanda suka san darajar kansu da na ɗan adam, masu mutunci da ilimi. Bayan sun gama gaisawa ne ya miƙe ya bi bayan Dr. Isuhu can falon nasa na waje. Hira suke yi sosai tun ma ba abin da ya shafi addini ba. Mu'azzam ya yi tir kaico da matuƙar da na sanin yadda suka girma babu wadataccen ilimin addinin Musulunci, sai boko kawai tsurarsa. Iyayensa boko kawai suka sani kuma shi ne a gabansu, babu ruwansu da Islamiyya bare abin da ya dangane ta. Don haka ne suka tashi kara zube ta ɓangaren ibadarsu, sai yawan kuɗi kawai da tarin satifiket na karatu iri-iri, wanda haƙiƙanin gaskiya amfaninsu a nan ne kawai gidan duniya. Wancan ɗin dai da ba a damu da shi ba shine muhimmi. Nan da nan ya ji wata iriyar ƙaunar Dr. Isuhu ya shiga zuciyarsa ba da wasa ba, wani sabon imani da tsoron Allah ya shige shi sosai. Bai yi wani girman kai ko ƙarfafa da yawan karatunsa da dukiyarsa da Allah ya ba su ba. Ya nemi alfarmar zai rinƙa zuwa ɗaukan karatu duk lokacin da yake gari. Ya ƙara da tabbacin zai rage yawon tafiye-tafiyensa da yake ƙasashen duniya kasancewarsa Ƙwararren matuƙin jirgin sama ne a kamfanin kakarsa. A take a gurin ma suka fara karatu, wanda da gasken gaske Mu'azzam na da matsala wajen karatun addinin Musulunci. Suna zaune ana hirar duniya har lokacin ɗaura sanwan dare ta yi. Tare suka shiga kicin ɗin da Hajiya Kairiya tana taya Hajiya Zainab ɗin girki, duk da babu yadda Hajiya Zainab ɗin ba ta yi akan ta hana ta ba, ta ce a'a sam ba za ta yadda ba. Tun Hajiya Zainab na yaki cewa har sai da ta haƙura, don sanin da ta yi Hajiya Kairiya ba tsaranta ba ce, ta ko'ina ta yi mata fintinkau. Amma ya za ta yi? Babu, dole ta sallama wa Hajiya Kairiya don kirkinta ya girmi tunanin Hajiya Zainab ɗin. Cikin haka Ummu Kulsum da yayarsu ta Zaria wato Binta tun jiya suka zo. Yanzu ma rakiya Ummu Kulsum ɗin te mata zuwa gidan su Marwa da kuma wasu unguwa daban. Don sam ita bata ji labarin rashin mutuncin da aka yi wa iyayen nata ba sai jiyan da ta zo. Shi ma Marwa ce te mata waya ta faɗa mata. Don Dr. Isuhu ya ja kunnen kowa kan kada wanda ya faɗa wa Bintan a tashi hankalinta a wofi, tunda an riga an ya riga ya wuce. Cewar Malam Isuhu kenan. Har ƙasa suka tsuguna suka gaida Hajiya Kairiya don Binta sam bata san wace ce ba, bare ta san dalilin ganinta cikin madafar abincinsu. Cike suke da walwala, daga gani ka san aminci gami da yarda ya shiga tsakaninsu. Ta burge su matuƙa tun ma ba Anti Bintan ba, da yanayin Hajiya Kairiyan da danƙarerriyar suturar da ke jikinta ta alfarma ta tabbatar mata matar wani hamshaƙin miloniya ne da ya tara mashimfiɗi ya tada kai da su. Duk suka ɗunguma falon. Hajiya Kairiya na faɗin, "Masha Allahu, yara tubarkalla da su Hajiya, Allah ya shirya mana namu." Duk suka amsa da cewa amin, kamar Hajiya Zainab ta karanci zuciyar Anti Binta da ke cike da zakwaɗin son sanin wace ce wannan hamshakiyar matan ne, daga ina take, meye kuma dalilin ganinta cikin gidansu can ƙuryar madafar abincinsu kace-kace da ita ana ta haɗa sanwar abinci duk da yawan ƙasaita irin tata. Hajiya Zainab ta ce, "Maman Suraj ce, wannan kuma sunanta Walida, autarta ce. Ga babban yaron ta can ma a wajen malam, mutanen kirki ne. Sanadiyar wannan abin da ya faru kin ga zumunci ya ƙullu." Ta yamutsa fuska Bintan jin an ce ita ce mahaifiyar Suraj wanda ta wa farin sani, don ko tare suka yi digiri a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Ta raya a cikin ranta, amma albasa ba ta halin ruwa ba, don kallon farko za ka hangi kamala a tare da Hajiya Kairiyan. Fahimtar sauyin fuskar Binta ne ya sa Hajiya Kairiyan ta sauke girmanta ta ƙara jaddada ban haƙuri a gare ta. Duk kuma sai kunya ta kama Bintan na ban haƙurin da Hajiyan ta mata. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda labarin nan zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Ummi Ma'aji, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke mai sauraro fatan alkhairi.